Na datse duk wata alaƙa da ke tsakanina da DJ yarku. Na kuma yi da na sanin aurenta.
Kamar ya?
Ni Garbati, ɗan gidan Gamandi, na saki yarku saki uku.
Ka sake ta?
Kuma ta saku.
Ina Delu?
Al'ummata, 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 al'ummata.
Dan Allah baiwar Allah, ki haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri, kuka ba shi ba ne mafita. Addu'a ita ce mafita. Ki haƙuri.
Yanzu idan malam ya mutu, ya zan yi da raina?
Addu'a ce mafita, ki haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan Allah dan Annabi kar ki ce min malam ya rasu.
Ki haƙuri. Yana buƙatar hutawa. Idan ya huta, insha Allah komai zai dawo daidai.
Na shiga uku.
Ki kwantar da hankalinki. Ki ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, mu je ki raka ni wurin yan yoyon fitsari. Ki kwantar da hankalinki. Za mu dawo. Kin ji ko? Ki haƙuri.
Inna Delu, ki yi haƙuri, insha Allahu zai samu lafiya.
Garbati ya cuce mu.
Na sani Inna Delu, Allah zai saka mu. Bai kyauta ba Garbati. Ki daina kuka, ki share hawayenki.
Tabbas kina cikin wani yanayi, amma don Allah ina mai baki haƙuri da ki cire damuwa daga zuciyarki, domin damuwa za ta iya janyo miki kuma wata matsalar.
Haba likita, ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwar?
Yarki tana cikin wani yanayi wanda kuma tana buƙatar addu'arki, ga kuma mijinki. Idan har kika ce za ki kasance a haka, a ƙarshe ke kanki za ki iya haifarwa da kanki wata matsalar da kuma za a zo a ga mai gari ya waya.
Wannan gaskiya ne.
Abubuwa ne sun taru sun min yawa a ka. Na rasa yadda zan yi. Abin ya fi ƙarfina shi ya sa.
Amma likita, kana ganin zai samu lafiya?
Insha Allah likitocinmu suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu a kai. In Allah ya taimaka kuma za a cimma nasara in Allah ya yarda. Amma ki sani komai yana hannun Allah.
Wallahi likita, na gaji da zaman asibitin nan. Ba zan iya ba. Shekara da shekaru muna ta abu ɗaya muna wahala, har yanzu ba mu dace ba. Gwara Dije kawai ta yi haƙuri mu koma gida. In ya so muka koma karkararmu ko za mu samu mu yi na gida mu gani ko za a dace.
Abin da nake so ki fahimta, a wannan asibitin muna da masu irin wannan matsalolin wanda muke tare da su sama da shekara 10. Yanzu idan kika ce kuma za ki ɗauke ta ki mai da ita gida ba, ki mai da ita gida, to ai kamar an yi ba ai ba kenan, kuma mai gari zai waya. Ni dai ina baki shawara idan da yadda za ki ƙara ƙoƙartawa, duk da na san wannan a gaba ne.
Ba ni da shi wallahi likita. Duk iya ƙarfi na riga ya ƙare, duk abin da ya kamata mu yi mun riga mun yi.
Kadarar da muke da ita mun dan sai da ita kayan amfanin gonanmu. Ba mu da komai yanzu, abin da ya rage min wallahi likita sai da in tafi yin bara.
Allah sarki, na tausaya miki, amma insha Allahu abin duk ba zai kai ga haka ba. Ina mai baki shawara da ki ƙara koma dai cikin dangin a ɗan ƙara yin fafutuka ko Allah zai sa a dace.
Wai ta yaya ma aka yi ta samu wannan ciwon yoyon fitsarin?
Wannan ƙaddarar ta ce haka. Ƙaddara ce kawai ta faɗa mata.
Ta ci ƙaddara kenan. Haka Allah ya ƙaddara mata. Amma wannan abin da an ɗauki mataki tun farko da abin bai kai ga haka ba.
Maganar ka gaskiya ce likita.
Wayyo. Wayyo Allah na.
Haba DJ, kin fiye langwai, ki ƙarfafa jikinki mana. Ko kya samu ki harbu da wani abu lafiya lau. Yaron da kwanan sabi babu inda ya fita saboda ke.
Wayyo.
Haba.
Haba umma. Da wanne za ta ji? Aihuwan farko ne fa. Dole sai an bi ta da laluma tukunna an nuna mata yadda za ta yi. Sannu.
Haihuwa fari ke da zaki take haihuwa haka aka yi miki? Haka kika yi? Inda ta langwai ce haka? Miƙo min ni ki gani. Ko ta samu sauƙi. Karbi, karɓi ki sha ki gani, karɓi.
Wayyo. Ina kira min ina ta mutuwa zan yi mai ban kwana.
Au. Duk abin da nake miki ba kya gani? Wato ni ba inda ki bace ba kenan ko? Duk wani wahala da nake miki ba ki gani ba. Tab lalle dan yau sai a bar shi. Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na, kar ki danne min jika. Ki buɗa sosai mana. Ko yaron ya fito, ina dalilin wani abu? Haba.
Sannu Dije, yawa kama kujeran.
Bata ta kama da kanta, ba ki kama mata ta kama.
Ki ta salati kin ji ko Dije?
Yo ta yi salati?
Idan ɗan ya zo tun karowa ki taimaka ki ma ki taya shi ya ɗan fito. Kin ki sani wannan yarinyar amana ce a gare mu. Kuma kin ga yar farko aihuwan farko ne. In ba a taimaka mata ba ta ya za a yi ɗan nan ya fito?
Ke za ki koya min imani? Ke za ki koya min? Duk abin da ki mata ba kwa gani na laifi. A'a, ki bata ta haihu da kanta mana.
Wayyo.
Sannu. Kin ji ko?
Yaya?
Na'am.
Wani har yanzu Dije bata sauka ba?
Wallahi ni ma abin da ya dame ni kenan. A ce naƙuda mutum yake yi yau kwana 3 amma har yanzu bai sauka ba. Abin ya dame ni wallahi.
Ni ma abin da nake ta tunani kenan. Kada fa a ce yarinyar nan ta gama wannan wahala a zo a samu matsala.
Gaskiya ne. Ni kaina abin da ya dame ni kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu menene abun yi?
Abun yi yanzu zan je ni gidan yar mai ganyen nan karɓo mata maganin naƙuda ko?
To, amma kin san an ce an karɓo mata na gidan Malam Harisu, kuma kin san shi ana sha ɗa yake faɗowa.
Babu fa jike-jiken da ba a yi mata ba da kuma sassaƙi ba wanda bata sha ba. Gashi na har ƙarfinta ya ƙare. Ni kaina dai ina so in je in gwada sa'ata ne kawai.
To, wallahi ina tausayawa yarinyar nan sosai, saboda shi babba ma ya yi ƙare da wannan wahala, balantana Dije.
To, akwai Allah. Ina zuwa.
Dije, Allah Ubangiji ya sauke ki lafiya. Allah Ubangiji ya raba lafiya. Kai.
Kai, wannan al'amari, wannan al'amari Allah ka yanke mana shi.
Ina ta sauka?
Ina fa? Ana ta fama. Yarinya duk ta galabaita.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To wai me yasa bata sauka ba?
Ba sabon abu ba ne dogon naƙuda. Aka sai aka samu cikin ya jirkice.
Duk magungunan da na karɓo an bata?
Duk an bata.
To yanzu menene abin yi?
Tsaga ta zami mu gani. Ko Allah zai ikonsa.
Tsagawa kuma?
Kwarai kuwa.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Kaga mara kunya. To ko za ka shiga ne ka je ka karɓi haihuwar.
Allah ya baki haƙuri nan.
Amin ya Allah. ‘Ya'yan zamani.
Wash. Wash Allah na.
Wash Allah na. Wash Allah. Wash Allah na. Wash. Wash Allah na. Wash Allah. Wash Allah na. Wash.
Ai kakki damu, ai mu wajen nan wuya mu isa wajen. Da mun isa za ta samu sauƙi.
Allah ya sa.
Ai wannan da kike gani sharrin shedanin aljanu kenan.
Allah ya bata. Ta sha wahala, ta sha wahala.
Bataliyar aljanu ake gaya miki da rundunan aljanu.
Allah ya bata lafiya.
Za ta samu sauƙi, kakki damu.
Wayyo! Wayyo!
Gaskiya akwai babban matsala. Kin ga da kan yaron ya fito, da sai in sa hannu kawai in zaro shi.
Ke ana magana ciki ya giciye, ya za a yi a ce za ki sami ki zaro yaro? Ba ki san matsala ba ce? Idan ciki bai daidai ba za a ce za zaro kai, ana samun matsala babba? Ai matsala ce babba ai.
Gaskiya ne, akwai matsala sosai kan tunda kan yaron bai fito ba, amma bari in gwada in gani ko zan iya zaro shi.
Wayyo!
A'a, ɗa ba zai fita ba, an ce biki ciki ba giciye. Ɗan ya giciye. Ɗan ba zai fita ba. Kin ga fa, ƴar mai ganye ce. To, mu fitan fasu waje ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. DJ, hasbunallahu wa ni'mal wakil. DJ, kada haihuwa ta zame min sanadin ki in rasa ki DJ. DJ, kar ki mutu ki bar ni DJ. Dan Allah dan Annabi yar mai ganye ki taimaka min halin da nake ciki.
Kakki damu. Ai ba mutuwa ta yi ba, dogon suma ta yi.
Za ta tashi ko?
Za ta tashi, kwantar da hankalinki.
Wayyo Allah na, na shiga uku.
Kin san matsalan da aka samu?
A'a.
Ina tunanin maganin da na bata ta yi tsallake. Kin ga cikin nan? Kin gan shi? Kin ga maimakon kan ya fara fitowa, sai kafa ya fara fitowa. Kin ga cikin baki gan shi a karkace ba? Ai ɗan ne bai saitu ba, a karkace yake, shi yasa take ta shan wahala.
Wayyo DJ na.
Bari mu gani.
Ta sha wahala.
Wii!
Ta sha wahala. Ban san iya adadin suman da ta yi ba. Kuma kwana 5 ɗin nan da ta yi tana naƙuda. An kasa juyo da kan ɗan DJ. DJ ita kaɗai ta san irin wahalar da ta sha. Allah ne kaɗai ya sa dan DJ tana da tsawon rai. Amma yanzu DJ da ba zancen ta ake yi ba. Ba a samu sauƙi ba. Har sai da Allah ya kawo wani mutumin malam daga birni. Shi ne ya taimaka mana.
Shi haka abu ya faru.
Wallahi ko Alhaji Bashir. Wannan yar ita kaɗai ce tilo da na mallaka duk duniya, amma yau tana ta naƙuda kwana kusan 4 zuwa 5, amma har yanzu Allah bai kawo wannan lokacin haihuwar ba.
Subhanallah, ya salam. Ya batun asibiti, me suka ce da ku?
To, asibiti Alhaji Bashir, ai munan karkarar ba ma kai yaran mu asibiti. Kawai maganin gargajiya muke yi, ya abin da ya samu kawai.
Kaga Malam Armayau, ka aje batun maganar al'adar ku ta karkara. Kamata a ce torai yariyar nan. Ɗauko ta a kai ta asibiti don a sama mata lafiya, shine abin da ya kamace ka a halin yanzu.
To insha Allah.
Kaga, in ba za ka damu ba, ga mota ta nan na zo da ita. Ɗauko yariyar nan, ni zan kai ku har asibiti. Kuma zan tsaya in yi iya bakin ƙoƙarina da abin da Allah ya hore min don a sama mata lafiya.
To alhamdulillah, nagode Alhaji Bashir, nagode.
Bismillah, mu je, mu je, mu je.
Madalla, masha Allah, nagode. Ki nutsu ki bayani, kin tsaya sai wani kama kama kike.
Wallahi malam, ai ni na kasa nutsuwa. Abubuwan ne sun sha kaina, sun wuce tunanina wallahi.
Ba dai har yanzu ana kan abu ɗaya ba.
Kana gani kwana 5 fa ana abu ɗaya, kwana 5 haihuwa ganga ganga kamar za a yi ta.
Komai alamun haihuwa ya bayyana amma haihuwa ta ƙi zuwa.
To ni dai akwai wani Alhaji da nake wa awon gyaɗa a birni. Ya bani shawarar mu kai ta asibiti, in ba haka ba za mu iya rasa 'yarmu.
Asibiti?
Asibiti mana. Ya kamata a zo a gaggawa tafiya. Ba zai yiwu ina ganin in rasa 'yata ba.
To malam, harka asibitin nan fa ɗawainiya ce ta mota. Mu ba ita gare mu ba. Ko wajen dangin mijin zan je, ko Allah zai sa a dace, duk da dai ka san yadda ƙauyen nan yake fa. Sun ƙyamaci asibitin nan, ba sa son magana asibitin nan.
Ya dai tawa ce. Asibiti dole kuwa, domin 'yata ce, kuma shi ya ce da kansa zai kai ta.
Yanzu kana ganin ba wata matsala?
Babu wata matsala. A wannan gabar ba mu da wani zaɓi saboda 'yata ce kuma za ta iya rasa ranta.
Shikenan. Bari in je, Allah ya sa mu dace.
To.
Ayya, sannu, sannu, sannu. Sannu baiwar Allah.
Yawwa.
Kai, sannu. A hankali, riƙe ta a hankali.
Tashi a jiki.
Sannu kin ji? Kai.
Sannu Dije, kin ji? Allah ya baki lafiya.
Insha Allah mama za ta samu lafiya in Allah ya yarda. Sannu. Sannu.
Ana aiki.
Sannu, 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 sannu.
Ba bacci, ana fama da abu ɗaya.
Sannu mama, insha Allah ai tunda kuka zo asibiti za ta samu lafiya insha Allah. Allah zai sauke ta lafiya.
Allah ya sa. Daga ƙafarki, daga ƙafarki a hankali.
A hankali ki ɗaga kafan naki ko? Sannu.
Yawwa.
Kai, sannu. Mu je can aji.
Salamu alaikum. A cikin ku suwaye suka kawo ta mai ciki yanzu? A wani asibitin take awo?
Menene awo?
Kana nufin baka san me awo ba?
A ake ni ban san wani abu mai yin awo ba. Ni kin mun magana gwari gwari, kila ko kila ba sunan da muka san shi da shi kenan a wajen ba.
To wani asibiti take zuwa ganin likita?
A'a, mu fa a garinmu da magungunan gargajiya muke amfani sai a warke. Nan ɗin ma ikon Allah ne kawo mu asibiti.
Gaskiya kun yi kuskure. Saboda a ƙa'idan dokar asibitin nan ba ma karɓar mutum in dai ba a nan kike zuwa ganin likita ba. Amma yanzu ma tausayin ta muka ji, amma ku yi haƙuri ku zauna, za mu duba, za mu san abin da ya kamata.
Dan Allah, dan Annabi ku yi haƙuri ku taimaka mana, kin ji?
Ok, ku yi haƙuri ku zauna, za mu yi abin da ya kamata.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, na roƙe ka Allah. Allah ka sauƙi Dija lafiya, Allah ka ba ta lafiya.
Amin. Amma ita dai kam wannan haihuwan ya zo mata da gardama wallahi.
Kai. Babu abin da za a ce, sai dai Allah Ubangiji ya sauke ta lafiya, Allah ya yi mata.
Amin.
To alhamdulillah, Malam Armayau, zan yi ƙoƙarin koma gida.
To.
Ni ma ina son ɗan samun jin ɗan huta.
To.
Albashi ko da zuwa anjima ne haka na ɗan huta. Sai in dawo in zo in duba halin da ake ciki.
To alhamdulillah.
Amma kuma dai me ake ciki, da Allah kafin nan kai ƙoƙari ka sanar da ni ko da ta waya ne in ana buƙatar wani abu.
To na gode ƙwarai Alhaji Bashir, na gode, Allah saka maka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Na gode.
A kaka Amin ya
Allah saka maka da alkhairi. Allah saka maka da alkhairi abin da kai mana. Na gode ƙwarai, na gode.
Babu komai.
Na gode.
Ina son ka ɗauka wannan ƙaddara ce. Kowane bawa Ubangiji yakan jarabce shi da ƙaddararsa da za ta iya faɗo a kansa.
To.
Walau ta alkhairi ko akasin haka.
Haka ne.
To wannan kai ka ɗauka alkhairi ce.
Haka ne.
Eh, don haka babu wani abu da zai gagara.
To alhamdulillah.
Duk ma dai abin da zai taso insha Allah, tunda muna tare kuma Allah ya yassar yanda za a yi, ba zai yiwu ina ji ina gani in baka cikin wani yanayi ba.
To na gode.
Ka daina sa damuwa a ranka.
To alhamdulillah, na gode.
Kwantar da hankalinka.
To na gode Alhaji Bashir.
Kwantar da hankalinka.
Na gode ƙwarai, na gode, na gode.
Madalla. Da Allah in dai ana buƙatar wani abu kafin dawo ka sanar da ni.
Na gode, madalla.
To madalla. Yawa sai na dawo.
To madalla.
Madalla.
Masha Allah. Madalla.
Al'ummata, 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 al'ummata.
Malam, lafiya?
Kawai tausayi ka bani. Tunda na ga an shiga da matarka. Allah duk sai ka ban tausayin na ganka.
Na gode sosai, na gode.
Ai tunda aka kawo ta nan, in Allah ya da kar ka damu, lami lafiya za ta aihu bi iznillahi.
Allah ya sa, Allah ya karɓi bakinka.
Tunda an fawwala wa Allah lamarin, ai in Allah ya yarda ba matsala. Insha Allah lami lafiya, ka ci gaba da mata da addu'a.
Wannan gaskiya ne. Na gode sosai, na gode.
Don Allah.
Na gode.
Don Allah zan dan maka wata nasiha. Da Allah ka dan rage damuwar. Duk wanda ya dogara ga Allah, ka sa Allah ya isan masa. Kar ka damu don Allah. Ka ci gaba dai da addu'ar da kake da haƙuri, in Allah ya yarda. Kafin wani lokaci za ga an fito da ita yau.
Na gode.
Yawwa, a ci gaba da mata addu'a insha Allah.
Na gode.
Ba kuma ina dan aiki na Allah dan abin nan.
Garbati, ka yi sallah kuwa?
Na yi.
Amma Garbati, ka samu waje ka zauna, ka sa wa zuciyarka lasmana mana. Likita, don Allah don Annabi ina roƙonki, ki faɗa min halin da 'yata take ciki. Idan har ta riga ta mutu ne, a faɗa min sai in yi haƙuri.
Gaskiya yarku tana nan lafiyan ta ƙalau, amma kuma akwai matsala.
Matsala kuma? Wani irin matsala?
Matsala fa kika ce.
Ki koma ki je a mata dressing ɗin da Allah a sa mata roban nan ya zauna mai kyau.
Ok to.
Za ku same ni a ofis sai mu muku sauran bayanin.
Je Garbati.
Me haifu wannan kwana nawa ta yi ne tana naƙuda?
Eh malama, yanzu ina ganin tsakanin kwana 4 da kwana 5 ta yi.
Kun kai ta asibiti kuwa koko a gida ta yi wannan kwanakin?
A'a, ai mu ba mu da asibiti, asibitin shaka tafi ne kawai. Kuma za ma ka tashi ka je wurin ba ma'aikata. Ko mun je asibitin ba matar da ma'aikata a wurin. Kuma mu dama matanmu sun saba haihuwa a gida.
Kun san gangancin da kuka yi kuwa? In ba dan kawai dai tausayin rai ba, da ba zan karɓi haihuwan yarinyar nan ba. Ya za ku yi ku bar yarinya har kwana 5 tana naƙuda a gida?
Ki haƙuri don Allah malama, a yi haƙuri.
Kin san ko ciwon yoyon fitsari?
Na san ciwon wallahi, amma wayanda suke da larurar ko kusa da su ba a zuwa, gudun su ma ake yi. Sai ka ji ana cewa suna yin wari.
To, a yanzu haka yarinyar nan ta kamu da cutar yoyon fitsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. DJ?
Ta yi dogon nakuda a gida, sannan kuma an ƙara ta. To shi ya haifar mata da wannan ciwon yoyon fitsarin.
Haka ne malama, ai naƙuda ce tana ta yi kuma bata haihu ba, shine aka ƙara ta ɗin.
A kan dalilin me za ku ajiye ta a gida? Kun san wahalar da yarinyar nan ta sha? Yaron nan ya yi girma a cikinta. Ba yadda za a yi ta haife shi saboda ba ta da ƙugu, ba ta da baya. Girman yaron ya sa ta ya ringa gogon fatanta, ya ringa gogon fatanta har ya haifar mata da cutar yoyon fitsarin nan. To gashi a sanadin abin da kuka yi, yaron ya sha ruwan nakuda. Gashi an haife shi ba rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk wannan wahalar da DJ ta sha, DJ ta sha wahala, kwana da kwanaki, kuma a ce ta haihu ɗan ba rai.
Yanzu shikenan ba ɗana?
Ba ɗana kenan?
Haba Garbati. Ana zancen Dije irin wahalar da ta sha ga masifar da ta shiga, kai kana ta zancen wai babu ɗa. Haba Garbali.
To ku gode wa ma Allah da ya sa ma ita an same ta da rai, an samu rayuwarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu dai za a zo a tura ku can inda cutan yoyon fitsari suke. A can za a je a ci gaba da kulawa da ita har Allah ya bata lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na shiga uku. Kai. Kai Dije, kai Dije kin sha wahala.
Inna, ina abin da na haifa?
Na'am. Ki yi haƙuri Dije, kin ji ko?
Inna, ina so na gan shi ne, ku bani.
Ki yi haƙuri Dije. Ki ci gaba da addu'a Allah ya sa macecinmu ne.
Inna, me kike so ki ce?
A kin ga Dije, ki yi haƙuri. Allah da ya baki shi ya karɓe shi. Haba Dije, so yake ki ƙara tada mana hankali?
Yanzu na rasa ɗana kenan.
Haba Garba Liyo. Garbati, ba za ka yi haƙuri ba? Dukkanmu nan haƙuri muke yi, kuma abin da Ubangiji ya riga ya sauka mana dole mu yi haƙuri da shi. Mu rungumi ƙaddara ko ba gaskiya ba.
Babu wani buri a rayuwata wanda ban cika shi ba irin magaji. Ina son yaro, ina son yaro, ina son yaro. Gashi yanzu ya koma.
Sai haƙuri Garbati. Dukkan mai rai mamaci ne. Ka yi haƙuri.
Mutumin da ya ɗauki ɗawainiyarmu, ya ɗauko mu daga karkararmu ya kawo mu asibitin birni, shi ya ta ɗawainiya da mu har aka yi mata aiki. Kuma bayan an yi aikin sai aka ce aikin wai bai ba sai an sake. Shi ma ya gaza, mu kuma ba mu da hali. Ya ce mu koma da ita can karkarar.
Mu dai a gaskiya an cuce mu, ana ɗaukan alhakin mu a cikin gidan nan, Allah ya isa.
Au inna, ke ma guduna kike yi?
A'a Khadija, ba gudunki nake ba. Uwa ai ba ta gudun ɗanta. Amma ba zai hana in ji warin da yake fitowa daga jikinki ba, saboda ciwo ne.
Inna, Garbati ma baya zuwa ya duba ni kwana da kwanaki. Anya lafiya ko shi ma guduna yake?
To, a gaskiya ba na ce ba dai.
Inna, ina so na je gidansu na duba. Dan jikina yana bani ba lafiya ba, shiru-shirun yayi yawa.
Haba Khadija, ina za ki fita a haka? Ko so kike ki zama abar kallo?
Inna, don Allah ki bar ni na je, ina so na gan shi.
Shi kenan Khadija, ki je ki. Amma idan babanki ya shigo, zan faɗa masa yadda muka yi da ke.
Shikenan inna, na yarda.
Je ki.
Al'ummata, al'ummata, al'ummata. Al'ummata, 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 al'ummata.
Kai. Ni kam ina kaf garin akwai wanda ya kai ki girki?
Sai matarka.
Wa yake magana wannan kuma? Wallahi ko tuna ta bana yi.
Wani kuwa? Ya jikin nata?
Oho mata. Ni yaushe rabona da zuwa inda take ma? Ni na daɗe ban je inda take ba fa. Ani ko magana ta bana so na ji ana yi.
Ashe? Daman Garbati, shawarar da nake so in baka, ka tattara abubuwan da kake da shi, ka yi aure. Saboda zaman nan ya isa haka.
Ni ma shawarar da nake kenan, so nake in haɗa kayan amfanin gona na. Da na haɗa kawai sai na ƙara aure.
Assalamu alaikum.
Me ya kawo ki nan? Me ya kawo ki gidan nan?
Kamar ya Garbati, gidan mijina ne fa. Na zo ne na ga lafiyarka.
Ni lafiya ta lau. Lafiya ta lau.
Haba DJ, kya ringa da wannan abu ke ma? An saki ɗauki alhakin jama'a.
Au Garbati, kai ma guduna kake yi?
Da Allah ki fita. Fita da Allah.
Kin ga DJ, tunda baya son ganin ki, da Allah ki fita. Fita. Kin ga za mu iya cutuwa DJ.
Wadda cutuwa ai ba a cuta ai.
Ki tafi. Haba.
Al'ummata, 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 al'ummata. Al'ummata, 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 al'ummata.
Idan ita yarinya ce ba ta da hankali, ai ke babba ce. Bai kamata ki bata ta fita a wannan halin ba.
To malam, dan Allah ya zan mata? Ta kafe ta ce sai ta je. Kuma na ga gidan mijinta ne ai, ba ni da hurumin da zan hana ta tafiya.
Ai ko gidan mijinta ne, mijin natan ba ya san da halin take ciki ba, amma ya kasa zuwa inda take.
Na shiga uku inna.
Khadija, me faru?
Na shiga uku inna, kowa gudu na yake.
Yi haƙuri, yi haƙuri, kin ji?
Inna, kowa gudu na yake.
Yi haƙuri.
Inna, sai ka ce wata annoba, Garbati ma fa gudu na yake.
Ki yi haƙuri DJ.
Yi haƙuri DJ, idan har wasu sun guje ki, ai mu iyayenki ne, babu yanda za a yi mu guje ki duk halin da kike ciki, kin ji ko?
Ki yi haƙuri DJ. Ki yi haƙuri.
Inna, ina zan sa kaina ne? Baba, wai yaushe zan warke ne? Yaushe zan warke ne?
Ki yi haƙuri.
Ko haka zan dawwama, eh?
Ba ki dawwama haka ba, ki yi haƙuri.
Baba, wallahi gwara na mutu na huta.
Kul, kul, kada ki sake irin wannan addu'ar. Gwanda ki addu'a Allah ya baki lafiya.
Haba DJ, mahaifinki yana iya ƙoƙarinsa saboda ya samu 'yan kuɗaɗen da za a sake mai da ke asibiti a yi miki wani aikin, kuma sannan ke kina faɗan waɗannan kalaman?
Baba, yaushe zan warke ne ko a haka zan dawwama?
DJ, ki yi haƙuri. In Allah yadda na yi alƙawarin zan je na sai da wani ɓangaren daga cikin gonata na kai kuɗin birni a maida ki a yi miki aiki.
Baba, yaushe ne hakan zai faru?
Ki haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, kin ji ko? Kin ji? Hai.
Haka ko aka yi, Inna Delu. Mu kanmu na tuno daina shiga gidan nan muka yi saboda DJ.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi wannan matsalar ita ma can karkara suke fama da ita. Yanzu mai gari ya waya.
Gaskiya ne. To yanzu dakta, me abin yi?
To, dole a dinga sa ta ci gaba da cin abinci mai kyau wanda zai dinga gina mata jiki, musamman ma ta dinga haɗawa da nama. So inda yiwuwar za mu sake mata aikin, dole sai an sake mata wannan aiki.
Wallahi likita, ba mu da ko sisi, ba mu da kuɗi wallahi. In dai aiki za a sake mata, wallahi ba mu da abin da za mu iya yi mata. Komanmu ya ƙare likita. Dije haƙuri za ta yi wallahi. Ko mutuwa za ta yi, gwanda mu koma karkararmu. In ta mutu ma kwananta ne ya ƙare.
A'a, ki haƙuri. Ba sai kin koma da Dije gida ba. Muna da gidauniyar da take ɗaukan ɗawainiyar al'umma. In Allah ya yarda, mu yi miki alƙawari za mu ɗauki ɗawainiyarta. Duk abin da ya kama na biya asibitin nan za mu yi mata shi bi iznillahi ta'ala.
Wallahi ranke daɗe, na gode, na gode. Ba ni da abin da zan ce miki, wallahi na gode.
Ba damuwa.
Likita, na gode.
Ba damuwa. Yanzu dakta, kana ganin da akwai waɗansu masu irin wannan matsala ko ko ita kaɗai take da irin wannan matsala?
Ƙwarai ma kuwa, muna da su da yawa a cikin wannan asibitin, musamman ma can karkara. Yanzu inda zan ɗauke ki in kai ki ɗakin, za ki tausaya musu, sai kin kusan zubar musu da hawaye ma.
Why not? Mu je mu gansu.
Dan Allah a yi min afuwa. Wallahi na kasa samun nutsuwa. Ina so in je in duba malam ga halin da yake ciki.
Ba matsala, za ki iya tafiya.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
Salamu alaikum. Ya gan ku duk kun yi shiru ne? Ya jikin naku?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa.
Allah ya ƙara sauƙi. Sannu ko? Sannu ku.
Zan baki dama ki yi magana da ɗaya daga cikinsu. Bismillah.
Sannu. Ya jikin?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Sannu, kin ji? In ba damuwa zan iya miki tambaya?
Ba damuwa.
Za ki kai shekara nawa asibitin nan?
Na kai shekara 2 haka da wani abu.
What? This is serious. Ta garin ya kika kamu da wannan ciwo na yoyon fitsari?
Wallahi haihuwa ce ta yi gardama. Gashi karkarar mu da nisa.
Yi haƙuri, yi haƙuri.
Dakta! Dakta! Dakta!
Me ya faru?
Dakta, malam ne ya mutu.
Ya mutu?
Ya mutu, dakta.
A'a, a'a. Me haka, Hafra?
Ammi, zan bi ki unguwa.
Naƙi, naƙi ki bi ni unguwa. Ban hana ki wasan ruwan nan ba? Eh? Sarkin son yawo? Kawai kin ga na zari gyale zaki ce wani zaki bi ni unguwa, to gurin mai kayan miya zani.
Ke Afra! Kinga, na rantse da Allah ko ki shiru ko in yanka ki. Kar ki kuskura in ji maganan nan a kunnen wani. Na rantse da Allah idan na ji sai na yanka ki.
Yar uwarki ta ina? Ta ina ce yar uwarki wannan?
Da mijinta Kawu Barau da mahaifiyata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai ka dinga pretending as if baka san mutane ba in abin ka ya tashi.
Au, na gane. Ta nan kika bullo? Ta nan kika bullo kuma?